An yi lokacin da wasu bayan Allah suka rinka samun kuɗi na transit, suke abin da suka ga dama, hatta da aure. Sai ka shiga aure an tsaye da magana komi, sai zo sai samu wata kakata ya sai, ya samu waye sai babanta in yi magana a ce zan ɗaga maka nono. Yana ganin ka a sa shi ya magana biyu, shi ma kuma mahaifiyar shi ce. Yanzu ita aka kama can aka zo aka yi waye, sai ka ga uba ya bada, uwa ta yarda, amma yanzu da uwa da kakarta sun isa yarda. A yi magana baba a ce zai tsine min, sai ya tsine mishi saboda kai. Haka aka rinka yi, suka rinka kashe aurayen mutane da dama, suka rinka yin aure, sai gashi da dama daga cikin su Allah ta'ala bai kai su kai labari. Kuma daga cikin su akwai abokanansu da suke musu nasiha. Wallahi abin da aka tabbatar, abokanan ba su da ɗaya cikin kashi 10 na kuɗin wa'ancan. Yanzu wa'ancan su suke ɗauke da nauyin iyalan wa'annan. Kaga da ake cewa hanya ta fi kuɗi ko? Wa'annan sun samu hanyar da suka samu kuɗin, sai suka saba wa Allah, sai ba su kai labari ba. Wannan sunnan Allah ce. Kaga Allah isa? Kaga Allah isa? Ka kiyaye ta. In aka ce ma Allah ya isa, wani sai ya ce an yi tahi dubu, ai yake nuna ta kama ka ne. In dai za a ma ka yarda, to ta kama ka kenan.